أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan sako ne wanda muna so a yaɗa shi ƙwarai, saboda waɗannan mutane munkirai, makiya Allah, makiya manzon Allah, waɗanda suke murna an ce Annabi ba hasken Allah ba ne. Wato abin da muke so mutane su gane, a Wahabiyawa mun daɗe muna gaya muku, duk duniya ba wanda suke wa hasada irin manzon Allah. Na rantse da girman Allah, duk bawabin duniya, cikakken bawabi, duk duniya ba abin da ya tsana yake ki a ransa irin ya ji an girmama Annabi. In dai za a girmama Annabi, to shi fadda a nan an bashi damuwa, an bashi matsala. Me matsalar ka idan an ce Annabi Muhammad hasken Allah ne? Me matsalar ka idan an ce Annabi cewa shine awwalul khalq, shine farkon halittar Allah? Me matsalar ka? Ji nake girmama Annabi akai da mutunta shi da nuna cewa ya girmi kowa. Ishara ce ta cewa Annabi sallallahu alaihi shine hasken, wato shine farkon halitta. Ishara ce da take nuna cewa Annabi yayan kowa ne, Annabi uban kowa ne. Girmama Annabi akai, aka mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me matsalar ka idan an ce Annabi haske ne na Allah? Me matsalar ka? Me matsalar ka? Me damuwarka? Me kake ji a ranka? Wani irin abu ne yake shigowa cikin zuciyarka? Ji nake idan an ce haske ne, alami ne da yake nuna cewa ka gane Annabi Muhammad gaba yake da kowa, shine idan aka ce masa hasken Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me matsalarka? Wai wani malami ne nan da ya zo aka gayyaci Imam Junaid, wai har suke cewa wai sai Imam Junaid sun gayyato malami wai zai zo ya ruguza ɗariƙar Tijjaniya. Ya ilahal alam, kai wa ya gaya maka a duniya? Wa ya isa? Wa ya isa? Kai ka kiyaye kanka. Wa ya isa ya ce zai ruguza ɗariƙar Tijjaniya? Shekara 40 da wani abu ana izala a ƙasar nan. Wani ɗan iska ne ya iya gangancin cewa zai yi wa Tijjaniya, zai karar da ɗariƙar Tijjaniya? Waye shi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu yanda za ku yi da ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya tana nan, kuma babu wani, kuma ba ku iya ba sai wani daga wata ƙasa shine za ku ce wai zai zo ɗariƙar Tijjaniya. Ra'ayinsa ya faɗa da iya fahimtarsa, ra'ayinsa ya faɗa kuma da iya fahimtarsa. Mu a iya fahimtar mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon halittar Allah. Kuma ya kamata ku girmama fahimtar mu, ku girmama fahimtar mu. Abin da yasa wannan dalilan shi yasa muke ce muku ba kwa son manzon Allah. Amma daga lokacin da aka ce Annabi shine farkon halitta, aka ce da Annabi haske ne, kuma waƙi'i ya tabbatar da Annabi hasken ne, ya tabbatar. Sabon Annabi duk lokacin da za su sifa manzon Allah ya sun sifa Annabi da haske. Me yasa? Saboda sifarsa ce, saboda sifarsa ce. In ka ɗauki hadisin Ummu Ma'abadin, ta sifanta Annabi da haske. In ka ɗauki hadisin sifar Abu Huraira, ya sifanta Annabi. Ibn Abi Hala, wannan Hindu Ibn Abi Hala, wanda ya suka ce ya kasance gwani wajen iya siffanta manzon Allah, ya siffanta Annabi da haske. Jabir ibn Samura ya siffanta fuskar Annabi, ya ce idan ka kalle ta dare wata yana daren 14, ya ce in na kalli fuskar Annabi, ya ce na kalli haske, na kalli wata, sai in ga fuskar manzon Allah ta fi wannan watan kyau, sannan ta fi wannan watan haske. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tace wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ɗinke takalminsa, tace sai yayi gumi. Tace wannan gumin da yake zuba daga fuskar manzon Allah, sai na haske ne kawai yake daga ƙasa, haske ne yake daga ƙasa. Hadisai ne suka tabbatar da Annabi haske ne. Kai daƙiƙin ina ne, jakin ina ne, mahaukaci dabba. Babban matsalar ka kullum a ce an girmama Annabi. In an girmama Annabi, a nan matsalar ka take. A nan matsalar ka take. Yau da cewa aka yi iyayensa ƴan wuta ne, sai kai murna ka ce ruwaya ce. Ga ruwaya ta tabbatar da gumin Annabi ma haske ne, ba wai zatiyan jikinsa ba, ba wai zatiyan jikinsa ba, guminsa ma haske yake sallallahu alaihi wasallam. Haƙoransa walwali suke suna haske. Murmushi Annabi idan yayi, haske zaka ga yana fita tsakankanin shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai haka suka sifanta Annabi, cewa duk wani al'amarin Annabi ko me shi haske ne. Fuskar Annabi haske ce, hannun Annabi haske ne, tafin Annabi haske ne. Komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ba haske ba ne. Su sahabban aka suka sifanta Annabi. To me dan mun ce Annabi hasken Allah ne? Me matsalarka? Me matsalarka? Me matsalarka? Me damuwarka? Har kake wani yaɗawa cewa wai an gayyato wani wai ya zo ya yi ritaya ko ya wani abu ko menene? Wannan haɗarin da mutane suka ɗauko kansu wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Su sahabban a gunsu Annabi sallallahu alaihi wasallama hasken Allah ne.
Sannan maganar wai ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, suka ɗauko wannan ayar, ai gashi ma malamin ya ce Annabi sallallahu alaihi mutum ne irin mu, suka ringa yaɗawa. Saboda kawai mutum a gurin ɗaya daga cikin malaman da yake tarjama ya ce masa mutane da yawa suna, wasu suna fahimta cewa wannan ayar manzon Allah mutum ne kamar kowa, bai da wata daraja, irin su ne kawai. Malamin ya ƙara bayani ya ce a ba haka ba ne, ya ce Allah ya fifita manzon Allah, shi ne kawai burinsu sai suke datse wannan ta ƙarshen, sai suke ɗauko maganar cewa mislukum, saboda su kullum burin suka ce su dama akan abin da suke kiran ɗari suke so ‘yan duniya ta gane kenan, suna kira ne zuwa ga tauhidi. Shine me tauhidin? Shine a ce Annabi mutum ne irin kowa. Babban burin su kenan, su ce da Annabi mutum ne irin kowa. Annabi da kansa ya faɗa, ya ce shi ba irin ku ba ne. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim. Lokacin da yayi misali, hadisin Abu Huraira, hadisi mashhuri ma'ruf, ya ce mun ganka kana azumin kwana 3 ya Rasulullah, mu ma zami. Ya ce kaku, ya ce mun ganka kana yi ya Rasulullah. Lokacin da azumin Annabi yake azumin misali na kwana 3 bai ci bai sha, suka ce za su yi, Annabi ya ce kaku, suka ce mun ganka kana yi. Ya ce inni lastu ka hayatikum. Annabi ya ce ni ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa shi ba irin halitta ba ne. Dan haka mislukum ɗin nan da Allah ya faɗa, a to dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, mutum ne sallallahu alaihi wasallama, amma huwa laysa kal bashar, amma kuma ba irin mutum ba ne, ba irin dan adam ba ne. Shi Allah ya fifita shi, komai na Annabi Allah ya bambanta shi da naka. Shi yasa kaga gashi nan yana da sifa irin ta mutum, amma kuma za ku ga al'amuransa gaba ɗayansa za ku ga khawariqul adat ne. Ko meye shi zaka ga Allah ya bambanta Annabi da shi. Haka Annabi ba irin mu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi Allah da ya ce qul inna ma ana basharun, basharun ya ce mutum, mislukum, kamar yanda kuma mutane ne, ni ma mutum ne. Shine ma'anar abin da Allah yake nufi. Amma dan Allah ya ce Annabi mutum ne, ba shine yake nuna da kai da Annabi ɗaya kuke ba. Wannan shine. Da haka ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi, wato makiya Annabi suna ta yaɗa wannan abu saboda ma babban burin su shine a rage girman Annabi. Su burin su kenan. Allah Ubangiji ya laɗafa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya shige mana gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.